Gwamnatin soji a Burkina Faso ta baiwa ƙaramin jakadan Faransa a ƙasar da sauran ma'aikatan diflomasiyyar Faransar wa'adin mako 2 su fice daga Burkina Fason. Gwamnatin ta zargi Emmanuel Paquet da aikata ba daidai ba, kuma ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana matakin da abin takaici. Har wa yau kuma Burkina Faso ta kuma sanar da kawo ƙarshen duk wata hulɗar soji tsakaninta da Faransa. Dangantaka dai tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Burkina Faso a shekarar da ta gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Libya. Kusan mako guda kenan da gabashin ƙasar ya fuskanci ambaliyar ruwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske da ba a taɓa ganin irin ta ba. Sai dai har yanzu babu tallafin a zo a gani daga ƙasashen ƙetare da ya isa ga waɗanda ke tsananin buƙatar taimakon. Tawagar BBC da ta isa birnin Darna da ambaliya ta ɗaiɗaita sun ce babu wutar lantarki, mutane kuma na amfani da hannu da kayan aikin gargajiya har da na zamani domin duk ƙoƙarin gano gawar 'yan uwan nasu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Tawagar BBC da ke garin Darna ta ce kawo yanzu ƙungiyoyin agaji ba su isa garin ba. 'Yan jarida sun ga yadda ake gudanar da ayyukan ceto a tsakiyar garin, inda ma'aikatan ceto da ma'aikatan motar ɗaukar marasa lafiya da masu bincike ke aikin tantance waɗanda suka rasa rayukansu. Amma babu wata babbar alama ta manyan ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje. Ko da yake mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta Red Cross, Tommaso Della Longa, ya ce suna fuskantar ƙalubale wajen kai kayan agaji a yankunan da ambaliyar ruwa ta shafa sakamakon hanyoyi da layukan sadarwa da suka lalace. Sai dai ana ganin jinkirin da ake fuskanta na da nasaba da rikicin siyasar ƙasar, inda gwamnatoci biyu da ke gaba da juna ke mulki, wato ɗaya a birnin Tripoli da kuma Benghazi. Mai magana da yawun gwamnatin Benghazi a gabashin Libya ya musanta zargin da ake akan cewa mutane da dama sun rasa rayukansu ne saboda an faɗa musu cewa su zauna a cikin gidajensu. Ya ce sojoji sun gargaɗi mutane da su fice daga gidajensu, amma wasu daga cikinsu ba su ɗauki kiran da muhimmanci ba.
What happened in Derna, what I heard, and they said we tried.
Ya ce abin da ya faru a Darna, kamar yadda na ji, shine cewa a lokacin da sojoji suka zo, sun faɗa wa mutane cewa su fita daga gidajensu su koma saman tsaunuka. Akwai mutane da dama da suka yi haka, amma abin takaici shine an samu wasu da suka nuna shakku. Sai dai ana ci gaba da samun bayanai masu karo da juna game da adadin waɗanda suka rasa rayukansu, inda ake cewa adadin ya kai 6,000 zuwa 11,000. Akwai kuma bayanan da ke cewa dubbai ne suka ɓace. Magajin garin na Derna ya ce adadin zai iya kaiwa 20,000. Hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai gawawwaki da dama da kuma waɗanda suka tsira a ƙarƙashin baraguzai. A don haka zai ɗauki lokaci kafin a san haƙiƙanin adadin waɗanda suka rasa rayukansu.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To bari shirin namu ya nufi Najeriya, inda manoma a ƙasar suka yaba da matakin da ma'aikatar noma ta tarayya ta ɗauka na ƙaddamar da wani rumbun bayani akan noma da nufin inganta samar da abinci. A ranar Alhamis ɗin da ta wuce ne dai gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da rumbun bayanan wanda zai ƙunshi bayanai akan ire-iren ƙasa da abubuwan da ake nomawa da kuma 'yan kasuwan da suka jibance su. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Ƙungiyar manoman Najeriya wato AFAN ta ce yunkurin da ma'aikatar noma ta tarayya ta yi na ƙaddamar da rumbun bayanan zai taimaka wajen inganta harkar noma da kasuwancin kayan abinci a Najeriya. Ƙungiyar ta ce matakin ya dace musamman ma a wannan lokaci da ake tunkarar kaka ta noman damina da kuma shirin fara noman rani. Alhaji Muhammad Magaji Baffa Ibrahim shine sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar manoma ta ƙasa.
Wannan tsari abu ne mai kyau wanda an jima ana fatan a yi irin wannan tsarin, wanda shine zai nuna cewan jiha kaza ga abin da ake nomawa, za a samu alheri a ciki, sannan kuma masu zuba hannun jari sai su gane cewa ga abin da ake samu a wuri kaza, ga abin da ake samu a wuri kaza. Saboda haka wannan tsari ne mai kyau, muna maraba da shi. Tun shekarun baya ana da irin wannan bayanan daidai gwargwado, amma ba a fito an tsara su a tsare, wato ya zama an bayyana su a fili, su masu zuba hannun jari su ji Su gani su gane cewa abu kaza ne kake da shi a Gombe, abu kaza ne za a iya samu a Kwara, abu kaza ne za a iya samun sa a Kano ko Jigawa ko wuri kaza. To fitowa da shi a fili kuma ya zama daga bakin shi minista, mai girma minista da kansa, shine kuma babban abin da zai amfani al'umma.
Duk da cewa tattara bayanai da alƙaluma ba ƙaramin aiki ba ne, musamman ma akan noma a ƙasa irin Najeriya mai jihohi 36 da kuma Abuja babban birnin ƙasar. Amma Alhaji Muhammad Baffa Magaji Ibrahim ya ce haɗa bayanan ba zai wahalar ba, saboda mafi yawan jihohin dama can suna da nasu bayanan a hannu. Kuma wannan rumbun bayanan zai taimaka wajen dunkula harkar noma a wuri guda, saɓanin yadda ake tafiya a baya inda kusan kowace jiha da inda ta sa a gaba.
Bai tsammanin zai bada wahala ba, fitowa da shi a fili din zai bada ƙofa su jihohi, kowace jiha ka taɓa za ka samu tana sane da iya abin da take da shi, kuma wannan ya ba su ƙarin ƙarfin gwiwa. Saboda haka wannan ɗin shine abin da zai ƙara haɗa kai da su na jihohin da na tarayya, wanda kuma babban matsalar dama da ake samu shine rashin jiha ta yi in, wato abin da gwamnatin tarayya take yi ya zama jiha ma ta shiga ciki ya saitu. To wannan ya cikin matsalolin da ake samu a baya, amma in aka samu abin da aka ɗauko a tarayya shine jiha za ta ɗauka, ko abin da ke jiha shine tarayya suka haɗa kai za su yi, to wannan shine zai taimaki manoma da dukkan al'umma gaba ɗaya.
A ranar Alhamis ɗin da ta wuce ne, ministan aikin gona Sanata Aliyu Sabi Abdullahi ya kaddamar da rumbun bayanan, inda ya ce zai taimaka wajen samar da bayanai ga masu sha'awar zuba jari na gida da wajen ƙasar da su kansu manoma wajen inganta harkar kasuwancin amfanin da suke samarwa. Ga mahukunta da ƙungiyoyi kuma, ministan ya ce bayanan za su taimaka musu wajen yin tsare-tsare masu fa'ida, tunda za su samu gangariyar bayanai daga tushe da za a iya dogaro da su. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To daga ƙoƙarin samar da abinci a Najeriya sai kuma wani ƙoƙarin da aka yi na kuɓutar da mutane, inda aka sami nasarar kuɓutar da mutanen nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar Alhamis a ƙauyen Gujunduguri da ke yankin ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi. Mutane dai da adadinsu ya kai 30 sun samu 'yancinsu ne bayan wani samaman haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da 'yan banga wanda ya kai ga fafatawa da 'yan bindigar. Cindo Muhammadu wato Gudun Gujiri na cikin waɗanda aka ceto 'yan uwansu, kuma ya shaida Zubair Ahmad Kasarawa yadda ya ji.
Gaskiya iya mutanen da aka tafi da su ba guda ɗaya wanda aka bar shi a baya, duk an kwato su an dawo da su. Mu tun da muke jin kidnapping aka je aka kwato su gaba ɗaya aka dawo da su ba sai yawa gari.
To wace hanya aka bi? Kun biya wasu kuɗi ne don ganin cewa an sako 'yan uwan naku?
A'a, ko kobo ɗaya, ko kobo ɗaya. Zallan jami'an tsaro ne kawai suka shiga da 'yan banga suka je su har suka tafi. Kuma da yanzu ga jama'a daga nan abin da ya kama har Sabon Jiri duk mutane ne, saboda mun je mun tafi a can inda aka fito da su yanzu.
Babu wani abu da ya faru ga lafiyar su waɗannan mutanen da aka kubuto?
A'a, wanda aka kubuto ba wanda ya samu rauni ko guda ɗaya.
'Yan uwanka nawa ne a cikin waɗanda 'yan bindigar suka ɗauke?
Yan wani na su huɗu ne a cikin, amma mutane sun kai 30 da wani abu.
Eh, adadin jama'ar da kenan aka yi garkuwa da su tun da farko.
Eh, wanda aka yi garkuwa.
Ya jama'ar suke, mata ne da maza ko kuma akwai ƙananan yara a tattare da su?
Akwai ƙananan yara, akwai mata, akwai maza.
Ko za ka yi mana ƙarin bayani tun asali me ya ma faru har aka kai ga yin garkuwa da su?
To tun farko dama muna fama da wannan tashin tashina na yankin nasu a nan wannan yanki.
Tashar ta kamfanin dakon wutar lantarki na Najeriya da ke garin birnin Kebbi ita ce ke tura wuta a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara da ma jamhuriyar Nijar. Ta kama da wuta ne ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11:30 na dare, lokacin da 'yan Najeriya ke fatar dawar wutar lantarki da ta yi batan dabo bayan durƙushewar na'urorin samar da wutar lantarki na ƙasa. Faruwar wannan lamarin dai ya jefa rayukan jama'a, musamman mazauna yankin da tashar take, cikin ruɗu da tashin hankali, kamar yadda wasu suka bayyana.
Sunana Alhassan daga nan bayan Nefa. To gaskiya jiya lallai mun ga tashin hankali gaskiya, dan zan kira shi da tashin hankali saboda ba mu taɓa ganin irin shi ba gaskiya. Wuta ta fara sparking ne tana marmaɗi, kawai sai muka ji tashin bom ɗin Nefat. Ko da muka fito to kawai sai muka ga wuta ta hargitse, me ake cewa, tana ta walƙiya, tana bori, tana ƙara kalolin wuta ga sunan daban-daban har wanda ba mu taɓa gani ba muna ta gani. To ko da muka koma sai ga uwayen mu su ma sun hito da gudu, wasu ga sunan komai ya haiba su da abin ya ba su.